Iya ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi. Ba wai tallatawa ba ne, ana faɗa ne don a yi koyi. An faɗi ɗaya daga kaɗan ɗin cikin ayyukan da yake gabatarwa a ƙasa, wanda kuma daga inda ake gabatar da waɗannan ayyuka, alhamdulillah, har garin Das, saboda ƙarƙashin platform ɗin da ake gabatar da wannan ita ce Kafilatul Mahabba, kuma tana da babban wakilci a garin Das. Alhamdulillah, yau na zagaya rassan Kafilatul Mahabba, a ko in ce na zagaya reshen Kafilatul Mahabba da garuruwan da kafila take na yankin Das, a kafin Das, Tafawa Balewa, Bununu da sauran garuruwan, ya sunansu, Zon da ɗayan ma Bungudu, Bununu, oke, da Bununu. To haka dai lallai a mu a iya fahimtar mu da iya abin da shi ne har ga Allah karatunmu, abubuwan da aka ambata a nan, lallai an yi maulidin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abin da nake nufi da wannan, wataƙila kowa ba zai gane ba. Abin da nake nufi da wannan shine lallai ayyukan alkhairi maulidin Annabi ne. An faɗi ayyukan alkhairi da waɗannan jagorori suke gabatarwa a wannan yanki, a wanda kuma shine mafi girman natijar taron maulidin manzon Allah. Wato natijar taron maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine a yi aiki da ɗabi'un manzon Allah ɗin. Idan za a yi ta yin taron maulidi amma ba a koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to a nan taron maulidi za ka iya cewa kaɗan ya ɗara fim, kaɗan ya ɗara drama. In dai za a riƙa taron maulidi bana, bara, baɗi, wacece, shekaru, shekara 8, 9 ana taron maulidi a nan, amma ɗabi'unmu kwata-kwata ba su kamanci ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to kana iya cewa kaɗan wannan taron ya ɗara drama. Mafhum? Saboda haka ayyuka da aka yi ta faɗa na alkhairi a wannan wurin, hakika mu a wurinmu su ne maulidi. Bayan wannan kuma har yanzu bari in ƙara mana da wani maulidin. Yanzu ake faɗa cewa shugaban ƙaramar hukuma yau ne ya dawo daga kojiya, daga umra, daga ziyarar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kaɗai ya zo ya zauna nan tare da mu, mu kalle shi a matsayin shi na hadithul ahdi min al-madinati, min madinatir rasul sallallahu alaihi wasallam, wallahi ya ishe mu maulidi. An ce idan mutum ya je umra ya dawo, kwana 40 ana karɓan addu'a shi, kwana 40 ana karɓan addu'an shi. Kuma dai mun sani dama wanda ya je haikin haji ko umra ya dawo, zai dawo ne ka yaumi waladatu ummuhu, kamar yadda mahaifiyar shi ta haife shi. Me ake nufi da kamar yadda mahaifiyar shi ta haife shi? Zai dawo an gafarta masa zunubi, saboda ya je ya tsaya inda ya kamata a tsaya, ya je ya tsaya inda Allah maɗaukakin sarki ya ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. To da kai ma in ka gan shi ka ɗausani wannan zuwan da yayi, ya tsaya a wannan wurin da ba a tsayawa a dawo haka. Shi wajen kamar yadda shehun ya faɗa ne, a taka kifafun ne yarji'una siqala. Mutum yana zuwa empty ne, sai kuma ya dawo da niki-nikin kaya na alkhairi. Abin da ake nufi empty, kana zuwa kai kaɗanka, amma in ka tashi dawowa sai ka dawo da rahamar Allah, lada a wurin Allah, gafarar zunubi. Wato ka je ka dawo da niki-nikin aikin alkhairi. A taka kifafun yarji'una siqala. Ko shehu yana cewa radiyallahu anhu, a har yanzu aqulu mala sirran wa ruhan wa kalkalan wa hatta mala'aka ya sanawar haqa'iba. Wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ne kawai ake zuwa a samu wannan. To kaga ko wannan ya ishe mu maulidi. A lallai maulidin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama haƙiƙa masarawa ne na ayyukan alkhairi, wato maimaita ɗabi'u da halaye ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam su duka maimaituwa. Domin mene? Don su zauna a zuciyarmu, su zauna a ƙwaƙwalenmu, su zama su ne ɗabi'unmu da ayyukanmu na yau da gobe. Laqad kana lakum fi rasulillahi Uswatun hasana, bu'ithtu li utammima makarim al-akhlaq. An aiko ni dan in cika kyawawan ɗabi'un nan da Allah yake cewa tabaraka wa ta'ala, wa innaka la'ala khuluqin azim. Saboda haka addini shine koyi da Annabi Muhammad. Rashin addini shine koyi da wasu ɗabi'u da ba na manzon Allah ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka al'ummar musulmi, mu iya ƙoƙari mu ga muna wato rige da juna, muna rigangeniya da juna, muna tanafus, rigangeniya da juna, fa tanafasu, ko mu riƙa tanafus da juna. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisuna. Cikin mene? Cikin ayyukan alkhairi, cikin ayyukan alkhairi. Daga cikin ayyukan alkhairin da muke buƙata, akwai abin da ya faranta min yau sosai. Ina gaya ma 'yan uwa a garin Bununu cewa na taho daga Abuja yau. Abin da ya fi damuna cikin awannin da na taho daga Abuja har na iso Bauchi, abin da ya fi damuna a ƙwaƙwalwa, abin da ya kai ya sa mutum ya fashe da kuka, ya kai ya sa mutum kowane irin baƙin ciki, shine ana tattaunawa da wasu 'yan uwa wakilanmu da suke garuruwa daban-daban. Wani yake faɗin cewa a garinsu yanzu haka makabartar 'yan ɗariƙa daban, makabartar 'yan izala daban. Makabarta fa, ba masallaci ba, ba makaranta ba, makabarta inda mutum ya rasu ya koma ga Allah tabaraka wa ta'ala, za a miƙa shi wajen Allah tabaraka wa ta'ala, a bar shi da ayyukan shi. Wanda mun sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi kabari ɗayan biyu ne, imma rawdatun min riyadil janna aw hafarun min hufari jahannam. Amma wai har a lalacewan al'ummar musulmi a ƙasar mu, rabuwar kawuna da wasu suka kirkira da sunan addini, ko aka kirkira don neman abinci, ko don neman shuhura, ko don wani abu, ko ma menene, wai hatta kai har makabarta. Irin waɗannan labaran mun ji su a baya, amma ni wallahi na ɗauka irin su raba makabarta, irin su hana aure, irin su raba mayanka, na ɗauka labarai ne na gidadawan da shekara 40 baya, gidadawan da suka zo da irin wannan rabuwar kan. Na ɗauka yanzu karatunmu da wayewarmu da saƙafarmu da exposure da muke samu a addini, civilization ɗinmu ya kai mu gane cewa al'ummar musulmi ta wuce wannan shashancin da wannan irin ƙauyancin. Al'ummar musulmi, kana cewa la ilaha illallah, ina cewa la ilaha illallah, kana sallah, ina sallah, iri ɗaya muke, ba ko bambanci. Yadda kai kiran sallah haka na yi, yadda kai sallah raka'a huɗu a zahar, raka'a huɗu la'asar, uku magriba, ana ji a raka'o'i biyu farko, wato duk babu canji. Yadda kai azumi a Ramadana, rana ɗaya muka ɗauka, rana ɗaya muka aji, haka ne? Rana ɗaya muka sallan ƙaramar sallah da sallan babbar sallah. In mun je Arfa rana in muka je Arfa, fili ɗaya muke tsayuwa da kai, limami ɗaya muke bi, ba kowane irin saɓani. Har ma irin saɓanin wa yau an ga wata, wani ya ce a'a, ni sai gobe, sai na gani da ido na, sai an gani a ƙauyen mu, sai malamin mu ɗan gargajiya ya ce mu ɗauka, za mu ɗauka. Har irin wannan saɓanin in ka je ƙasar Saudiya babu shi, manta shi ake a gida. An fahimta? Baka taɓa ganin wanda aka je Arfa, ranar Arfa ya ƙi fitowa daga masauki ko ya tsaya a Muna ya ce shi ba zai fita ba saboda su yau ba Arfa su bace, sai sun ga wata. Ka taɓa gani? Baka taɓa gani ba. Ko ba taɓa zuwa za a yi sallah a haramin Maka ko haramin Madina, ga ciyaman da ya dawo yau, wani ya ce a mu wai wannan limamin ba ba shi sallah saboda mu yan kaza ne. Ka taɓa gani? Baka taɓa gani ba. Kenan rainin wayo ne. Wani ya je can ya haɗa kai, a haɗa kai a yi komai tare, kuma ya dawo garin su ya busa lasifika ya ce maka wai ba zai bi wani sallah ba sai wani zai bi sallah. An fahimta? Ashe irin waɗannan abubuwan da muke ji mun ɗauka yanzu ya rage a masallatai ne kawai da ake rabawa. To wannan abin da na ji yau Babban abin da ya wanke mun wannan daga zuciyata shine zuwan mu garin Bununu da aka da wato tun ma ba a yi magana ba, abin da ido na ya fara gane mun a garin Bununu, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce: "Qul imalu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun." Allah ya ce ku tashi ku yi aiki, aiki har Allah ya ga lalle kun yi aiki, manzon Allah ya ga kun yi aiki, mu'minai su ga kun yi aiki, su ma su shaida. An tare ni da motar ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna cike da 'yan ɗariƙa da 'yan Izala 1 da Izala 2 da 'yan Shi'a da 'yan baruwanmu. Don Allah, akwai alkhairin da ya kai wannan? Wallahi babu. Kaga ɗan Fitiyanu da ɗan Izala 1, Izala 2, ɗan Shi'a, har ɗan Shi'a fa wanda aka fi zafafawa tsakanin dama inda saɓanin ya fi zafi shine a ina? Ɗan Shi'a da ɗan Izala. To sai ga ɗan Shi'a da ɗan Izala a mota guda sun zo tare na. Kai, Allah ya saka Qafilatul Muhabba da alkhairi, Allah ya saka professor da alkhairi. Da na iso kuma irin labaran da suka bani a wurin, wallahi wannan ya faranta ƙwarai. To wannan shine abin da Annabi zai alfahari da shi, shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 23 yayi domin aiki ma wannan addinin. Ya fita yaƙi so 20 da wani abu da kansa, ya hau abin hawa ya fita yaƙi, ai kwana da kwanaki Annabi sallallahu yana yaƙi domin wannan kalmar ta la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah ta samu ɗaukaka. Litakuna kalimatullahi hiyal ulya. Shekara 23 Annabi yayi don ɗaukaka kalmar la ilaha illallah, don tsaye da sallah. Amma sai mutum yayi la ilaha illallah nan yayi tayi, kuma ka kalle shi ka ce masa kafiri. Subhanallah, subhanallah. Wannan kana kwatanta Annabi Muhammadu kuwa? Annabin da sahabinsa, sahabi wanda a cikin sahabbai ma babban kirarin da ake masa cikin sahabbai shine hibbu Rasulillahi Ibnu hibbi Rasulillahi, masoyin Annabi dan masoyin Annabi. Shine wane? Shine Usama ibn Zaid ibn Harithata. Usama ibn Zaid ibn Haritha ana kira Annabi sallallahu da kanshi yake kiran shi hibbu binul hibbi, masoyi dan masoyi. Amma wanda ya je ya sare kan wani mutumin da a ɗazu minti ɗaya da ya wuce mutumin kafiri ne, minti ɗaya ta tsakanin mutumin, tsakanin kafircinsa da musuluncinsa, Usama ya ce: "Kai, wannan sai na sare mai kai." Yana kafiri fa, yana ta'annuti da ta'addanci a kafirci. Kawai lokaci ɗaya Ubangiji subhanahu wata'ala ya jefa masa imani. Sai da Usama kuma imanin bai tashi dira zuciyarsa ba, sai da Usama bin Zaid ya ɗaga takobi zai falle mai kai, daga takobin da dirar imani cikin zuciyarsa ya ce: "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Usama ya ce: "Haba, ka ɗau lokaci kana wannan aika aikar, sai yanzu na zo kashe ka kamun dabara." Kawai Usama ya sare mishi kai. Sabai suka ce: "Rasulullahi, ga wani can ya ce la ilaha illallah, Usama ya kashe shi." Manzo Allah sai aka kirawo Usama. Duka wannan an sha karantar da mu, kowa ya sani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fushin da ba a taɓa ganin fushi irin na wannan ranar ba. Yace: "Aqtaltahu qabla an qala la ilaha illallah." Yace: "Usama, kashe shi kai bayan ya ce la ilaha illallah?" Yace: "Ma qalaha illa taqiyatan ya Rasulullah." Yace: "Ya ma'aikin Allah, bai faɗe ta ba sai dan taqiya, ma'ana dan jin tsoro, tsoro yasa ya faɗe ta." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Tsoro yasa ya faɗe ta? Ka tsaga kayanka, ka buɗe, ka shiga zuciyar shi, kaga tsoro yasa ya faɗe ta?" Sai ce a'a. Sai gane to lalle fa ya faɗa. Sai ce: "Rasulullahi, amin afuwa." Yace: "Afuwa kuma fa kaifa bi la ilaha illallah? In na maka abuwa na ce na yafe maka, ita la ilaha illallah in ya da ita?" To haka dai kowa ya san hikaya ce mashhuriya. Ya ji manzara sai ya ce ya je ya zauna a gida, a daina mu'amala da shi sai tsawon lokaci. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar da ayoyin da ya barrantar da shi, kuma suka zama izina ga kowa.
Kaga wannan la ilaha illallah ka kiyaye mai faɗarta. Duk wanda ya faɗe ta, to baka hukunci da zuciyar shi. Yanzu ya zama ɗan uwanka musulmi, musamman in kaga yayi sallah, musamman in kun yi azumi a Ramadana tare, musamman watakila kun yi haji ko umra tare, watakila ma kaga ya fidda zakka, watakila yana karanta Alƙur'ani. Jama'ar musulmi, lallai daga cikin babban abin da zamu yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya muna da muran tashin alkiyama shine ƙoƙarin samar da haɗin kan al'ummar musulmi, wanda kuma kamar yadda nake gaya ma 'yan uwa ɗazu a Tafawa Balewa ne ko Limin Katagum, Tafawa Balewa, abin da nake gaya ma 'yan uwa shine manya-manyan ayyukan Qafilatul Mahabba guda biyu ne, wanda kowane aiki yana raɓe da su ne, guda biyu ko uku. Na ɗaya shine samar da haɗin kan al'ummar musulmi, samar da haɗin kai. Alaikum bi jama'a, alaikum bi jama'a, fa inna yadallahi ma'al jama'a, wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Mafi girman aikin Qafilatul Mahabba kenan. Na biyu kuma, bayan an samar da haɗin kai, kuma a samu ta'awun, wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. To sai abu uku da yake bi musu shine rahmaniyya, wato yaɗuwar jin kai a juna, jin kai a juna. Shi yasa ma da limamin garin Zol ya ba da shawara, ya ce a isar ma profesa cewa yana ba da shawaran Qafilatul Mahabba in ta tashi activities nata, ta rinka idan gari akwai waɗanda ba musulmi ba, su ma a riƙa haɗawa da su cikin ayyukan da ake yi na jin kai, kamar ba da tufafi, kamar ba da tufafi, ba da abinci da sauran dai ayyukan da kafila take yi sanannu da aka sani. Na ce masa, to alhamdulillahi, lalle kafila dama haka take yi. Sai na ce, to amma wannan faɗar da kai ya ƙara mana tashji'i, ya ƙara mana ƙarfin gwiwa, domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Allah madaukakin sarki ya ce masa wa ma arsalnaka illa rahmatan, bai ce lil muslimina ba, bai ce lil mu'minina ba, bai ce lil arabi ba, bai ce lil ajami ba, sai ce lil wane ne? Illa rahmatan lil alamina. Alamina, alamina, ku kasan al'alamu kullu ma siwa Allah, shine jin kai ne ga dukkan abin da ba Allah ba. To tun da ku haka ne, shi muke so mu masala jin kanmu ya ma, wato jin kanmu ya haɗe komai na halittar Allah tabaraka wa ta'ala. In muka yi haka, to haƙiƙa shine yanzu mun zama masu masala shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko waɗannan abubuwan uku mutum ya ɗauka a rayuwarsa, ya ce zan ba da gudunmawa ta cikin haɗin kan al'ummar musulmi, a daina kafirta juna, a daina mushrikantar da juna, a daina bid'antar da juna, zan yi iya ƙoƙari in ga duk abin da ya shafi ta'awun tsakanin al'ummar musulmi, ni ma na sa hannu an yi da ni. Inda wani abu ba zai iya isa ba, to ni in ɗaga da hannuna wannan alkhairin ya isa zuwa wannan wurin. Duk wani abu mai cutarwa, in naga ya kusanci wani cikin halittar Allah, in yi ƙoƙarin janye wannan abin daga karya cutar da halittar Allah. Da ba ya cutar da ɗan adam ba ko ɗan uwanka musulmi, a'a, kada cutar da halittar Allah baki ɗaya, kada cutar da halittar Allah baki ɗaya, domin halittar Allah baki ɗaya Allah maɗaukakin sarki yana kishin halittarsa. Shi yasa ko kyanwa ka zalunta, sai Allah maɗaukakin sarki ya maka hukunci, ya maka hisabi a kanta. Saboda menene? Saboda ka tare mata rahamaniyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun gama ta da ta shayar da kare, haka ne ya inganta a hadisi ko? Matar da bagiya ce min bagaya bani Isra'il, ta shayar da kare ya zama mata dalilin shiga aljanna, haka ne? Mun ga matar da ta ɗaure kyanwa, mage, kuliya musa, ta hana kuliyan abinci, kuma ta ƙi sakin kuliyan ta je ta nemi abinci a ban ƙasa har kuliyan ta mutu. Allah madaukakin sarki ce tun da kika ɗanɗana mata yunwa da azaba, ke ma sai kin ɗanɗane azaba. Shi ma hadisi ne ingantacce.
Wannan ta shayar da kare, ya zama mata dalilin jin kai da rahama da godiya daga wurin Allah. Wannan ta ɗaure mage ta hana ta abinci, ya zama mata dalilin samun azaba. Wa'annan hadisan guda biyu in muka ɗauke su kaɗai sun ishe mu karatun da za mu gina rayuwarmu a kai, su taimake mu mu samu tsira a wurin Allah, kuma mu samu yabo da godiya a wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Al'ummar musulmi, lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana son al'ummar shi, yana kishin al'ummarsa. Ka duba ɗazun nan a ake gaya mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a lahira, lokacin da ake cikin yanayi na izil karimu tajalla bismi muntaqimi, wato ana cikin jalala ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ya yi tajalli da sunansa almuntaqimi, har annabawan Allah tabaraka wa ta'ala a wannan ranar suna firgice, suna tsorace, kowa yana tuno wani abu da ya yi wanda yake kallon wannan abin a matsayin laifi, ko wanda wannan abin zai zama masa dalilin da zai riƙa jin nauyi da tsoron ya tinkari zatin Allah dan neman wani abu na ceto. Wa kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati, yaqulu rasulullahi akrim bihi aina. Annabi sallallahu alaihi a wannan ranar shi kuma ba wai ta kanshi yake ba, domin shi an gama shi, wala sawfa yutika rabbuka ne fatarda, ya ce la arda wa wahidun min ummati fi nar, ko kuma Ibnu Abbas ya ce la yarda wa wahidun min ummatihi fi nar. Ranan ta al'umma ta mu yake yi, ummati, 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 ummati. To wannan al'umma da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har a filin alkiyama tata yake yi, ma'ana taya al'umma za ta tsira? Allah madaukakin sarki ya ce masa wa ma arsalnaka, Allah madaukakin sarki ya ce masa wala sawfa yutika rabbuka fatarda. Abin da ya fara zo masa shine ba zai bar ko al'ummarsa mutum ɗaya a gidan wuta ba, sai dai wanda kafirci ya shigar da shi. Amma in dai zunubi ne ya shigar da shi wuta, to zai fita daga wuta ko na tsawon lokaci. To wannan al'ummar, sai wani shi kuma sai ya zo ba shi da aiki sai ƙoƙarin daddatsa wannan al'ummar da karkasa al'ummar, ya riƙa tsintar waɗanda yake so, yana jin kansu inda shi yake da jin kai ɗin, yana azaba ma waɗanda ya ga damar yi ma azaba. Domin jin kai shine duk wanda ka ware ka ce wannan sun tsira, mun tsira tare da su domin 'yan jam'iyya ta ne, 'yan ƙungiya ta ne, 'yan ɗa'ifa ta ne. Waɗannan kuma ɗawa'if ɗin da su kuma ba sa ɗa'ifa ta, ba sa jam'iyya ta, duk sun ɓata. To kaman ka ce ka yi ma waɗannan rahama, ka kuma yi ma waɗannan azaba ne. Mun san ko ba wanda yake da rahama ko azaba sai Allah tabaraka wa ta'ala. Shi kaɗai yake jin kan wanda ya so, ya azabtar da wanda ya so, tabaraka wa ta'ala. Muna roƙon Allah maɗaukacin sarki ya sanya mu cikin rahamarsa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lallai ya wuce a ce mu masa taro, ba wai ya kai ba, ya wuce, ya wuce. In dai har za mu wa Annabi sallallahu alaihi wasallam taro irin wannan na karanta tarihinsa, kissarsa, ɗabi'unsa, halayensa, sifofinsa, rayuwarsa, kuma wani ma in muka masa hakan ya zama shi ma daidai ne, to sai mu ce manzon Allah sallallahu ya ma wuce mu masa wannan. Ba wani abu da za mu yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mu iya biyan sa na abin da yayi mana, babu wannan abin. Saboda duk wanda ya ɗauke ka daga wuta, kana bakin gaɓar wuta, ya rage ka gangara wuta ne, ya zo ya tsamatar da kai, ya kai ka aljanna, to ai ƙarshen abin da za a maka kenan, babu wani abu bayan wannan. Ko a duniya mutum ya cire ka daga bala'i ya kai ka cikin sauƙi, ai ya taimake ka. Ko yanzu na yake maganan scholarship da sauransu, ko nauyin karatunka mutum ya ɗauka daga firamare ko daga secondary, ka gama, ka tafi high institution, ka gama, Ko ka tafi jami'a ka gama ya sama maka aiki, kana da uba kamar wannan? Baka da uba kamar, saboda ya maka gata. To balle wanda ya maka gata a duniya, ya maka gata a lahira. Dan duk wanda ka gani a aljanna ba ko kokonto Annabi Muhammad ya kai shi. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha wazkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha, fa anqazakum minha. Kun kasance dukka a gabar wuta kuke, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shi ya zo ya tsamatar da ku ya kai ku aljanna. Ɗaya daga cikin kyaututtukansa da yawa halittarsa kenan shine cetonsu tun daga gidan duniya, tun daga duniya. Ko dan kasancewa wannan ceton kayansa ne, shi yake yadda yake so cikin kayansa da izinin Allah da ikon Allah. Allahu huwal mu'ti wa anal Qasim. Shi yasa tun a duniya in ya so sai ya nuna yan aljanna, kuma duk wanda ya nuna ya ce dan aljanna ne, ruwa ta sha. Haka kuma duk wanda ya nuna, ko da ana mai zaton alkhairi, annabi sai yana shi ya ce a wani dan wuta ne, to wallahi tallahi sai ya shiga wuta. An go inda ya nuna a duniya ko ya ce yan aljanna cikin sahabbai, ga hadisin al-asharatu mubashshiruna bil janna, ko Abubakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna, Talha fil janna, Sa'ad fil janna, Sa'id fil janna, au kama qala alaihi wa salatu wasalam. Sai da ya zana su 10. An ga yadda yake duba sahabban shi, in wani yayi wani aikin alkhairi ya dube shi ya ce wani dan aljanna ne, wani kana aljanna, sami'tu dafana alayka fil janna, ko na sayyidina Bilal ibn Rabah, ko mahaifiyan sayyidina Rasul Malik da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ganta a gidan aljanna yanzu, tare da gashi tana rayuwa a duniya bata ma kora su ba, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Anas, na ga babarka aljanna yanzu. Ma'anan wannan shine duk wanda yake dan aljanna Allah ya riga ya tsaro shi dan aljanna ne. To a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya shiga aljanna, ba zai shiga aljanna ba ne, ya riga ya shiga. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai ba da labari da haƙiƙa ne shi. Abin da ke nufi da haƙiƙa, mai ba da labari da ainihin abin da shi ne zai kasance ne. Domin shi ba wai sai abu ya faru yake sani ba, shi alimun ne bi sirril gaibi qabla kiyamihi. Saboda me? Saboda Allah ne ya sanar da shi. Wa Allah maka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Saniquluka fala tansa. Ko ya ce allamani ilmal awwalina wal akhirina wa zadani ilman. Shi sa da ya kalli mutum kawai sai ya ga to ai wani gashi ina ganin shi a gidan aljanna. Dan kasancewa rayuwa gaba ɗaya komai an gama, kamar ai program ne a ɗauka a naɗe shi a kasa ɗin bidiyo a gama, sai kuma daga baya a zo a sa ana kallo. Haka rayuwar duniya take, komai Allah ya riga ya gama shi. Dan aljanna dan aljanna ne, dan wuta dan wuta ne. Allah ya sa mu ɗan aljanna ne. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ba da labari, yakan ba da labari da ainihin abin da shine haƙiƙa. Shi yasa in zai magana dan aljanna baya cewa wanda ya aikata kaza ya dukhulu jannata, sai ya ce da khalal. An gane? Akwai bambanci tsakanin ya dukhulu da dakhala. Ya dukhulu fi'ili ne mene? Mudari'i. Ko ya dukhulu zai shiga, kamar labari ne, khabar ne, yana ba da labari da cewa zai. Dakhala kuma fi'ili ne mene? Madi, abinda an riga an gama, abinda an riga an gama. Yace man qala la ilaha illallah mukhlisan min qalbihi, sai ce dakhala aljanna, ya shiga aljanna, wa ana ma'ana dan aljanna ne. Manzala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a tsakanin halitta da shi ya wuce taron maulidi kadai. Abinda za mu yi mu ga mun kyautata ko mun kusanci abin da ya kamata mu yi tsakaninmu da shi shine kwatanta ɗabi'unsa, kwatanta ɗabi'unsa da bibiyar me yake so, me muka san abin da yake so, mu ma mu so wannan abin mu rinka aikatawa, muna matsalawa gwargwaron abin da za mu iya yi. Menene baya so, me ya hana a yi, mu nisanci wannan abin ƙarshen Nisanta. To in muka yi wannan, mun taka mataki da yake tabbatar da soyayyar mu ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan kuma sauran abubuwa su biyo baya. Daga cikin abin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tserewa al'umma, bayan kasancewarsu sun gan shi gani na zahiri, sun yi zamani da shi, sun gan shi, sun musulunta hannun shi, sun karatu hannunsa, sun gaisa da shi, sun ci abinci da shi, sun yi tafiya da shi, watakila wasu su ma ya taka har cikin gidajensu. Bayan wannan shi ne kyawawan ɗabi'u da suka ɗosana daga wurinsa ya mai da su suka zama in dai kai ba annabi bane suna gaban ka. Duk wanda ba annabi bane, sahabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana gaban shi, kowane ne shi. An tambayi Shehu Tijjani, Shehu mu Shehu Tijjani sahibu tariqat radiyallahu anhu, ana mai tambaya akan matsayin mutumin da ya kai qutbaniya, ya kai qutbi, ma'ana ya kai kamar ka ce ya kai kololuwa a wilaya, da kuma bambancinsa da sahabi, ko ka ce sahabin da ya taɓa ganin manzala sallallahu alaihi wasallam ko sau ɗaya haka. Shehu Tijjani radiyallahu anhu sai ya ce ai mutumin da bai zamani da manzala sallallahu alaihi wasallam ba, amma ya samu kowane irin makami a wilaya, balma sama makamin ya kai kullum yana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam so adadi mai yawa. Ya ce da shi da idan akwai na ƙarshen ƙasa a sahabi, to na ƙarshen ƙasan wannan sahabin, to bambancinsa wannan sahabin da wannan waliyin kamar a aiki kamar gudun jirgin da ya fi kowane jirgi gudu ne da kuma tafiyan makauniyan tururuwa akan a duhu akan dutse. Ya kake gani, ya zaka iya muƙarana, ya zaka iya kwatanta tafiyan tururuwa a duhu kan dutse da gudun jirgin da ya fi kowane jirgi gudu? Sai ce to aikin wancan sahabin wanda ake misali idan akwai na ƙasa na ƙarshen ƙasa cikin sahabbai, to aikinsa kamar shi ne gudun wancan jirgin da ya fi kowane jirgi gudu. Shi kuma wannan waliyin da bai taɓa ganin manzo Allah sallallahu gani na zahiri ba, sai dai gani na ko ru'uya ko wani abu makamanci wa, ina nufin ru'uya, ina nufin mafarki, ko gani dai irin na bayin Allah wanda bayan manzo Allah sallallahu ya faku yayi wafati, bayin Allah da Allah ya arzuta su da ganin sa suke ganin shi. Shi ne ce to koya mutum ya kai matsayi a wilaya, in dai ba sahabi bane, to ba ta yadda zai kusanci makamin sahabi, kusanta ba ta yadda zai kusanta. Malamin mu Dr. Hadi, Allah ya saka masa da alkhairi, yana yawan faɗa wurin taruka, yana cewa wato mu da bamu zama sahabbai ba, mu ma mun zo duniya don mu zama sahabbai ne. Haka ne ko ba haka bane? Duk wanda ya zo duniya, ya zo duniya don ya ga Annabi Muhammad ne. Haka ne? Ya zo duniya don ya musulunci ta hannun manzon Allah mubasharatan. Ya zo duniya don ya ci abinci da manzon Allah. Ya zo duniya don ya annabi sasan ya sha abu ya rage ya bashi. To wannan shi muka rasa ya sa ba mu zama sahabbai ba. Da mun samu wannan, da muka zo duniya ana haihuwa mu muka tashi muka rayu, sai muka manzon Allah yana raye, muka musulunta hannun shi, muka bi shi sallah, aka saukar da Alqur'ani ya biya mana, ya sunan mu? Sahabbai. Ko yanzu duk duniya duk wanda ba mu ba almajirin mu ne. Duk wanda ba mu ba, in dai zai yi addini to sai ya karɓa daga wurin. To amma da muka rasa wannan, sai ya zama mene? Sai ya zama dole mu karɓa daga wajen wanda ya karɓa daga wurinsu in mun gan shi. In aka yi haka mun zama suwa kenan? Mun zama tabi'ai. In muka rasa, mu karɓa daga wajen wanda ya ga wanda ya ga wanda ya gan shi. Haka dai har zuwa aka zo kan mu nan, ko da mutum nawa ne kuwa tsakaninmu da shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, in dai wasiɗar mu, in dai silsilar mu bata yanke daga gare shi ba sallallahu alaihi wa alihi sallam, to shikenan mu ma mun samu alkhairi. Amma kana iya cewa ba haka aka so ba, da yadda aka so ne mu ma mu gan shi, Mu karɓa mubasharatan daga hannunsa domin mu zama sahabbai. Don kasancewa wai wanda ya kusance shi to shi ya fi wanda ya nesa da shi, wanda ya zama wannan ɗin yana tsakanin shi. Ma'ana wanda ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai wani kuma ya gan shi, to ai wanda ya ga annabi ya fi wanda ya ga wanda ya ga annabi. Shi ma yana da nashi matsayin. Khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, haka har ai ta tahowa, ai ta tahowa kenan. A ce amma mun gode matuƙar Allah Maɗaukakin sarki ya bar mu akan tafarkinsa, kuma ya gaya mana abubuwa guda biyu, ya gaya mana abubuwa guda biyu, ya ce waɗannan abubuwa guda biyu matuƙar muka riƙe su to lafiya ne za mu same shi babu nadama. Taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadullu abadan. Yace na bar muku abubuwa guda biyu, matuƙar kuka riƙe su har abada ba ku ba bata. Kitaballahi wa itrati ahla baiti. Yace na bar muku kitaballah, littafin Allah, wa itrati ahla baiti, na kuma bar muku dangi na, jini na, ahalin gidana. In kuka riki waɗannan abubuwan ba za ku ɓata ba, za ku zo ku same ni ina nan a wajen ruwan alkausara ina jiran ku. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kenan kaga duk wanda ya je lahira ya ga bai samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam ba, to shi ya kauce hanya tun daga ina? Tun daga duniya. Kullukum yadkhuluna aljannata illa man aba. Qila wa man ya'ba ya rasulullah? Qala man atani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Ni koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi ma'anar maulidi, jama'ar musulmi, daga cikin ma'anar maulidi har yanzu shine maulidi ya maida ka ka zama awa 24 ɗinka cikin koyi da annabi ne. Awa 24 ɗinka cikin koyi da manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Yanzu a zaman maulidi muke ba? Kowa in ya tashi daga nan, mafi yawan mutane me za a yi kuma next bayan wannan? Ba sai bacci ba? To in ka je bacci bayan ka bar nan, da ka je kwanciya sai ka tuno a zuciyarka ya annabi yake in ya zo kwanciya. Annabi na kwanciya ko baya kwanciya? Ba yana kwanciya ba? To sai ka tuno ya annabi ke kwanciya. Da ka tuno yadda annabi ke kwanciya, ka kwanta yadda annabi ke kwanciya, maulidi ya maka amfani. Idan ka farka ƙarfe 1 ko ƙarfe 2 ko ƙarfe 3 ko da asuba, kana farkawa abin da ya kamata ya fara zuwa zuciyarka, idan annabi sallallahu alaihi wa sallam ya farka ya yake yi? Sai ka tuno yadda yake yi. Dama an gaya maka ko a wurin maulidi ko a makaranta, sai ka yi yadda yake yi. Ko kuma da ka farka sai ka ji ka kayi mafarki mai kyau, sai ka tuno to mai annabi ya ce in an yi mafarki mai kyau a yi, a bayyana ko a yi bishara. Ko kuma da ka farka sai ka ji kayi wani mummunan mafarki, ga zakuna nan da kuraye da wuƙaƙe an biyo ka. Wani ba mun ai mummunan mafarki ne ko? Ko kuma kai mafarkin ka talauci, ba ana mafarkin an yi kuɗi ba. Ni da can na sha yin mafarkin na yi kuɗi, to sai ka abin yi tukunna da ya kama kallon, sai ka mafarki na wani mummunan abu, kana farka sai ka tuno mai annabi ya ce, shi kenan sai ka ɗabbaka abin da annabi ya ce. Da ka farka da asuba, bayan ka tuno mai annabi ya ce, ka je kai alola, ka yi aswaki ko ka yi brush, ka fito, da ka zo lokacin sallar asuba bai yi ba, sai ka tuno mai annabi ya ce a yin an farka tsakar dare. Kana da iyali, sai ka tashi iyalinka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya farka cikin dare, a hadisin sunan Tirmidhi, duk wanda ya farka da daddare ya farkar da iyalinsa, suka tashi suka yi alola, suka yi sallah raka'a biyu, kutiba min adh-dhakirin Allah kathiran wa dhakirat. Za a rubuta su daga cikin masu ambatan Allah da yawa maza da masu ambatan Allah da yawa mata. To in kai wannan maulidi ya maka amfani, kayi maulidi ko baka zo wurin maulidi ba, in kai wannan kayi maulidi. Bayan asuba ta yi, kayi raka'atar fajr, sai ka tuna, a to ai annabi ya yi umarni da cewa a tafi masallaci a yi sallar jami'i. Sai ka tafi masallaci. Kana zuwa masallaci, ka je shiga, ka zo gate ɗin masallaci, sai ka tuna to annabi yake shiga masallaci, ya ce a shiga. Sai ka tuna annabi da kafar dama yake shiga, Ko da kafar dama ya ce a shiga, sai ka shiga da dama. Mai annabi ya ce in za a shiga masallaci, ya ce a yi bismillah, ya ce a yi kaza, addu'o'in shiga masallaci. Da ka shiga, manzo Allah ya ce in ka shiga masallaci kar ka zauna sai ka yi sallah raka'a biyu tahiyatul masjid. To haka dai, haka dai, haka dai. Da ka gama, an gama sallan subahi, kar ka koma bacci. Har yanzu ne kana nan akan koyinka da annabi. Mai annabi ya ce a yi bayan sallan asubahi? Ya annabi yake bayan sallan asubahi? Sai ka tuna, eh, an gaya mun an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya sallan subahi baya tashi daga inda ya sallan, zai zauna ne ya ta zikirin Allah har sai rana ta hudo, sannan sai ya tashi ya yi wasu raka'o'i guda biyu, sannan sai ya shiga gida kuma. Shi kenan sai ka lankwashe kafa ka zauna, sai ka ci gaba da azkar da tasbihi ko karatun alqur'ani ko duk abin da zaka iya yi na ibadar Allah. Maulidi yayi amfani. Wannan shine maulidi. An fahimta? Da ka je gida ka dan kwanta, bayan rana ta fito ka tashi, haka dai. To haka ka zo sa riga, sai ka tuna ya annabi yake sa riga. Eh, rigar nan daga an wanke ta ga ruwan wanki na an so ta kenan, tsohuwar riga ce. To annabi ga yadda yake faɗa in zai sa. A'a, rigar nan sabuwa ce, daga ɗinki aka ta, ban taɓa sa ta ba. To ita ma zikirinta daban. Ka gama, ka yi wanka, ka shafa mai, kai mai duba mudubi ne, wata kila fulatani ne, ka ɗauko mudubi, sai ka ce to annabi yana duba mudubi, me annabi yake cewa in zai duba mudubi? Ga abin da yake faɗa, kai ma sai ka faɗa. Ya annabi yake wa iyalinsa in zai fita daga gida? Sallama, ga yadda yake musu. In ya fita in kasuwa za shi, me yake cewa in zai shiga kasuwa? Ya yake shiga kasuwa? Ya yake siya? Ya yake siyarwa? Idan wani ya faranta masa, ya yake mu'amalantar shi? Idan wani ya bakanta masa, ya yake mu'amalantar shi? Idan iyalinsa sun faranta mishi, ya yake mu'amalantar su? Idan sun masa abu na damuwa wanda ya kamata a yi fushi, ya yake yi? Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In ya zo cin abinci, ya yake yi? In ya gama, ya yake yi? In ya zo shiga bayi, ya yake? In ya zo fitowa bayi, ya yake yi? In zai yi alwala, ya yake yi? In ya gama, ya yake yi? In yi baƙi, ya yake yi? In zai raka baƙi, ya yake yi? Wannan idan ka zama mai aikata wannan cikin awa 24nka, da an ganka an ga an gani kwatanta Annabi Muhammadu. Amma in za ka fi kowa kwana wajen maulidi, amma ba ka sallar jam'i, ba ka yafiya, ba ka jin kai, ba ka sada zumunci, ba ka sanin ya kamata, ba ka kaza, ba ka kaza, ba duk halayen manzon Allah sallallahu alaihi ba a samun ka a ciki. Wallahi tallahi maulidi baya maka amfani, wallahi baya maka amfani. So da haka jama'ar musulmi mu sani, shi maulidi kawai koyi da annabi ne, masala ɗabi'un manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda mene? Saboda kadai aikin da maulidi zai maka mafi girma shine ya maida ka ka zama ambasadan Annabi Muhammadu. Shi ambasada me ake so, me ake nufi da ambasada? Wanda yake masala wanda yake wakilta. Kana ambasadan Najeriya a ƙasa kaza, to da an ganka an ga Najeriya, haka ne? Da an je ofis ɗinka an je Najeriya a wancan ƙasar. To haka ake so mumini ya zama, duk inda aka gan shi in zai mu'amala. Ɗazu ne nake gaya mutanen Zol ne ko ina ne? Zol, mutanen Zol, cewa daga cikin abin da annabi zai yi murna da mu, wanda kuma ɗaya ne daga cikin ayyukan kafila, shine duk abin da za ka yi na aikin alkhairi, to kamar yadda shi nake cewa limamin garin ya ba da shawara, shine kar ka ɗauka sai ɗan uwanka musulmi. A'a, ai ba musulmi ba ne ka ɗan uwanka, har wanda baya sallah ma ɗan uwanka ne. Akwai abin da ya haɗa ku, illa abin da ya haɗa ku kaɗan ne, bai kai na ɗan uwanka musulmi wanda kake da zumunta da shi ba. Hadisin sai da Aisha duka mun san shi, na cewa makwabci akwai mai haƙƙi uku, akwai mai haƙƙi biyu, akwai mai haƙƙi ɗaya. To manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a rahmaniyansa ta haɗa hadda komai da kowa, kamar yadda na faɗa a baya. Saboda haka duk abin da ka tashi ka riƙa tunanin kana da makwabci wanda ba musulmi ba, kasancewa kai musulmi ne. Saboda haka tunda kai musulmi ne, kai ke da principal, kai ke da jagora, kai ke da littafi Alqur'ani da ya ce ma yi kaza, bar kaza. Saboda haka duk yayin da za ka yi wata ɗabi'a, yayin da za ka yi wani hali, Kana koyi da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wanda ba musulmi ba, kana makwabtaka da shi a gida ko a kasuwa ko a wurin aiki, sai ka masa mummunar ɗabi'a, kaɗai abin da zai ɗauka addinin ka ne ya baka daman yi masa wannan ɗabi'a. Kaga ko nan ka cutar da addinin musulunci, ka ci amanar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, matuƙar ka mu'amalanci wanda ba musulmi ba mu'amala maras kyau. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam abin da ya fara yi da ya shiga Madina na farko shine ya kirawo mitin da shugabannin mutanen Madina baki ɗaya, shugabannin Yahudawa, shugabannin Larabawa, shugabannin Yahudawa ma ɓangarorin su duka, an fahimta, da shugabannin Larabawa Ausu da Khazraju, da shugabannin Yahudawa Banu Qainuqa, Banu Nadir da sauransu. Shi kuma sallallahu alaihi wa sallama ya wakilci al'ummar musulmi. Aka zauna aka yi mitin, aka yi yarjejeniya wadda ake kiranta da Wasiqatu Madina. Wasiqatu Madina wadda take ba mu kowa haƙƙinsa da ‘'yancinsa. Kowa haƙƙinsa da mene? Da ‘'yancinsa. Da kaji wani ya zo yana cewa kar a ci abincin Kirsimeti, kar a ci yankan wanda ba musulmi ba, kar a karɓi kyaututtukan Kirsimeti, baya bai zauna irin yankin nan da kuke bane. Wataƙila shi inda ya taso, ya taso a tsakiyar garin Kano ne wataƙila, ko a tsakiyar garin Sokoto ko Katsina, ko dai wani wuri inda ba ku da irin wannan haɗakar. Amma ko bai tashi a inda ana haɗaka da ma'abotan addinai ba, in ya yi karatu daidai gwargwado ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da Yahudawa, ya zauna da mushrikai, ya zauna da wanda ba masu da addini, kuma ya ba kowa haƙƙinsa. Yahudawa suna zuwa har inda yake zama a saukar da Alƙur'ani, Jibril ya kawo Alƙur'ani, Annabi sallallahu ya biya musulmi Alƙur'ani, har wurin Yahudawa suna zuwa su zauna. Manzo sallallahu bai taɓa zuwa tashi kai ba musulmi bane. Masallacinsa inda duk duniya, duk duniya a ban ƙasa, banda Ka'aba, wadda ita ma an wayi gari wani lokaci ta zama mara tsarki, daga baya aka tsarkake ta, ma'ana farfajiyanta ya taɓa zama tsawon shekaru wajen bautar gumaka, amma masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam ko na sakan bai taɓa zama wajen bautar gunki ba. To a wannan masallacin da girmansa da tsarkinsa da kasancewansa raudatun min riyadil janna, haka manzo sallallahu alaihi yayi bakin Kiristoci, ya ce a shigo da su masallaci, a ba su wuri su zauna a masallaci su tattauna abubuwan su, zan zo in gane da su a wurin. Kiristoci ya ba su dama a ciki ba, ba wai a farfajiya ba, a cikin masallacin shi. Ka san ko masallacin sa da masallacin garin ko ne ai ba haɗi ma, ba ma haɗi, dan masallacin shi masallaci ne, naku kuwa sai abin da hali yayi. Ko Bayahuda zai rashin lafiya, manzo Allah sai ya tashi har gida ya ce kai, Bayahudan nan, dattijan nan ba na ganin sa, ko kuma Bayahudan nan da yake dan zuwa yana mana aike, har fa hadimai gare shi Yahudawa a cikin gidan shi, hadimai Yahudawa. Ba na ganin yaron nan Bayahuda da yake mana aike, a ce suna ai bai da lafiya ne yana gida, sai ya ce a bari mu tashi mai yau duba shi. Gashi Bayahude, gashi hadimi, gashi yaro ƙarami, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zai tashi sahabbai su raka shi ya je gidan su wannan yaron ya duba shi, ya sallama. Baban yaron bai Yahuda ne, shi ma yana murna, shugaban musulmin duniya gaba ɗaya ya tafi gidan shi ya zo duba ɗan shi bai da lafiya. Ba na ganin yaron nan, ya ce yana ɗaki a kwance ba shi da lafiya. Manzo Allah sallallahu zai ce to kamar izini mu shiga in duba shi. Sai ya ce to bismillah. Manzo Allah sallallahu alaihi zai ce sahabbai to ku jira ni in shiga in duba shi. Ya je duba yaron, yaron yana jin jiki. Manzo Allah sallallahu alaihi zai ce kai, kana jin jiki, ka ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai yaro ya shiru. Annabi sallallahu ya ce ka ce la ilaha illallah, ka shaida da Allah ɗaya, ka shaida ni manzon Allah ne, zan tsaya makarantar tashin alkiyama za ka shiga aljanna. Sai yaro ɗaya kai ya kalli baban shi, sai ya kalli baban shi, sai ya kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya kalli baban shi. Baban yaro sai ya gane yaron nan fa yana so ya faɗa abin nan ne da Annabi ya faɗa. Sai uban ya ce ka faɗa mana, ka bi umarnin shi tunda ya ce ka faɗa. Kawai yaro ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Yana faɗa yana cikawa.
Yana faɗa yana cikawa. Manzala sallallahu alaihi ya fito yana murmushi. Sahabbai suka ce, a ya Rasulullahi, ka zo duba lafiya ka fito kana murmushi. Ya ce, Allah nake godewa, alhamdulillahi alladhi ataqa bi raqbatan minan nar. Ina godewa Allah ne tabaraka wa ta'ala da ya yantar da mutum daga gidan wuta saboda ni ya kai shi aljanna. Yanzu da annabi sallallahu bai musu kyakkyawan mu'amala, bai zo gidansu ya ziyarce su, wannan yaron da ba yanzu yana wuta ba. Ko yaƙoƙi fa da kake ji an ce manzo Allah sallallahu ya je yaƙi, ba ha kawai ba ne ana zaune shi da sahabbai zai ce, kai, ku tashi mu je mu yaƙi mutane, ku so mana takobi. Ba a taɓa yaƙi a wannan sigar ba. Li anna nabiyya al-mustafa dahara ma gaza bala sadda udwanan wa radda dalala. Duk sanda kaje an ce manzo Allah sallallahu yayi yaƙi ko ya tura yaƙi, to matakai ne: ko dai wasu ne suke son kawo hari, za a ba da kariya, ko kuma wasu ne suka musulunta, wasu suka tsangwame su, suka hana su addini, manzon sassan zai ba su kariya. Amma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi shine kira yake yi: inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira. Shi yasa ko gari ya je baya faɗa su da yaƙi, inda ya kama ma za a je a yi yaƙi, bai faɗa su da yaƙi, sai ya kwana a bayan gari ya ji in bai ji kiran sallah ba. Kuma wa'in an biyo waɗannan matakan da na ambata, to sannan ne. Saboda me? Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin da yaki jini, yaki jini wato kamar fitina, kashewa. Shi yasa kake gani ya yi yaƙi so 27 wanda ya fita da kansa sallallahu alaihi wasallam, banda waɗanda ya tura, wanda ya fita da kanshi, amma bai taɓa kashe mutum da hannun shi ba, bai taɓa kashe mutum da hannun shi ba. Shi ma guda ɗaya shine wannan Ibn Khalaf ko wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bige shi da takobi. Shi ma ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sare shi da takobi ne. Me ya faru? Ikirari yake cewa kullum kullum aka yi maganan fita yaƙi, sai ya ce ni ko duk ran da yaƙi ya haɗa mu da wani, sai ya faɗi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce duk ran da yaƙi ya haɗa mu da su, ni zan kashe shi. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji labari, sai ya ce to ko tunda yayi ikirarin zai kashe ni, ni kuma ni zan kashe shi, saboda ba a kashe annabi a wurin yaƙi. Ana nan ku wata rana yaƙi ya haɗa, aka fito ana yaƙi, kai wancan mushriki ka ƙyale kowa, annabi kake nema. Yana isowa, yana kan dokinsa, yana isowa ga shiga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Me ya rage masa a tunanin shi? Ya aikata abin da ya niyya ko? Annabi sa suna kallon ya iso, ya iso kusa da shi, kawai sai yan sandan shi da yake dan bugun abin hawarsa, kawai sai ya dan buga masa a dan jikinsa haka kaɗan. Shikenan kai sai ka ɗauka wato an jona masa shokin ne. Ya faɗi da kan abin hawan yana tumami, yana ihu, yana ƙara. Mutanen su suka ɗauke suka ce, kai haba, daga buga maka yar sanda kawai. Ya ce ni na san abin da nake ji a jikina. Ya ce dama tun da na ce ni zan kashe Muhammadu, ya ce shi zai kashe ni, na san kuma shi zai kashe ni. Suka ce amma kafiya raki. Ya ce ba raki ba ne, ni na san me nake ji. Haka ya cika. To in ban da wannan kaɗai, manzala sallallahu alaihi wasallam bai taɓa fitarwa da wani mutum jini a jikinsa a wurin yaƙi ba. Saboda mene? Saboda tausayi da rahmaniya. Ka duba yadda sauran annabawa suke yin aka zo yaƙi, addu'a fa suke Allah ya turo musu mala'ikan da zai zo ya halakar da garin duka. Amma manzala sallallahu alaihi wasallam har za a karya masa haƙori, har za a fasa masa goshi, har za a masa jini a fiskan shi, har za a mai kaza da kaza da kaza, abubuwa marasa daɗi. Mala'iku su zo su taru suna roƙon shi, ka ba mu izini. Allah ya ce yana gaishe ka, yana maka jaje, amma ya ce ka ba mu izini mu ɗau mataki akan wanda suka aikata maka abin nan. Sai ya ce a'a, sai ya ce a bar su, li'annahum la ya'lamun ko sai ya ce domin ba sani ba, su al'ummata ne, al'ummata ne, ina tausayin su, sun mun ne cikin rashin sani. Wata ran da aka matsa masa sai ya ce a'a, abin da yasa na ce a bar su kai a halakar da su, ko da su ba su musulunta ba, za a wayi gari 'ya'yansu nan gaba ko jikokinsu an samu musulmi a ciki. Ba mu ƙaru ba? Mu ƙaru. Ko ka duba abin da ya faru a Ta'if, Ta'if inda aka shayar da shi can garin su Sayyida Halima bintu Zu'aiba as-Sa'diyya. Ta'if dai tana nan, ana zuwa ziyarar ta kamar yadda aka sani. Garin nan mai tsananin sanyi, mai wahalan zuwa. Ta'if inda aka shayar da shi ko? Lokacin da shekarar da Amul Huzun, shekarar da Sayyida Khadija da mahaifin Sayyidina Ali, Abu Talib, suka rasu a shekara ɗaya, sai zama wannan shekarar manzala sallallahu ya shiga wata irin damuwa saboda rashin waɗannan mutane guda biyu, Sayyida Khadija bintu Khuwailid ummul mu'minin da Sayyidina Abu Talib, sun rasu a shekara ɗaya. Kuma dama kana iya cewa su ne mutane guda biyu wanda saboda ganin idon su Qurayshawa ke ɗaga wa manzala sallallahu alaihi kafa cikin abin da suke neman yi na halakar da shi. To da rasuwar waɗannan sai ya zama kamar Qurayshawa sun samu kamar ba yanzu suna kallon kuma ba wani wanda zai iya zama saboda shi za su ji nauyin yin aika-aika. Manzala sallallahu sai ya niyyar fita ya tafi ya hijira ya bar Makka. Yana kiran shekarar da suna Amul Huzun. Shi kaɗai ya yi tunanin cewa bari ya fita, daga shi sai ubangijinsa. Bai gaya ma kowa ba cikin wanda suka musulunta. A lokacin musulmin yan kaɗan ne ƙwarai, lokacin musulmin ba su mutum 10 ba, kana iya cewa ko 10. Ya fito zai tafi, sai ya haɗu da, ya bar gari ma, sai ya haɗu da sahabinsa Zaidu ibn Harithata, sahabin nan wanda sunan shi zo cikin Alƙur'ani shi kaɗai. Sai ya ce, ya Rasulullah, ina zuwa a wannan halin da ake ciki kake zuwa kai kaɗai haka, ana cikin wannan yanayin da mutanen nan suna neman kashe ka? Sai ce, ai garin ma zan bari, zan yi hijira in tafi can Ɗa'if, Banu Sa'ad, inda aka shayar da ni. Wataƙila tun da sunan ba su karɓi da awata ba, can in na je na isan musu da da'awan, tun da can na tashi, can aka shayar da ni, wataƙila su karɓa. Sai ce, to ai ya Rasulullah, ba za ka bar ni ba, saboda haka zan juya kawai mu tafi tare. Mutum sai ce, bismillah mu tafi. Suka tafi, suka yi kwanakin da suka yi a hanya, suka isa Ɗa'if. Ya isa har gidan da aka shayar da shi, gidan Abu Kabsha, a shi mai gidan Saida Halima kenan ko. Yasa aka tara masa sa'anninsa, a lokacin yana shekara kamar ka ce ƙasa da 50, 40 da wani abu. Yasa aka taro masa yan 40 da wani abu, kana iya cewa kamar wanda suka yi masu shekaru kamar nashi haka. Sun san shi, ya san su, tun da na aka shayar da shi. Sai isan musu da saƙo, ya ce, ni bayan na bar ku na koma gida na kai shekara 40, Allah ya aiko ni annabi cikin dangina, ya ce kuma in isar da wannan saƙon annabta ga kowa. To al'umma ta, jama'a na a garin mu sun ƙi karɓa. Na ga to ku tun da nan na tashi kun san ni, kun san halina, ba na ƙarya, ban taɓa ƙarya ba, ko ɗan adam ba na wa ƙarya balle Ubangiji. Na zo ko za ku karɓa? Suka ce, a aiko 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 za mu karɓa. A shau za su karɓa ba. Suka ce, to amma ka bari gobe da safe, ka san fili kaza a bayan gari ba inda muke taro, to ka je wannan filin, za mu zo mu taru, sai ka gaya mana cewa kai annabi ne, Allah yana magana da kai daga sama, sai mu tara mutane sai a karɓa. Kafin gare waye sun sa an tara duwatsu da wawaye da yara, cewa da ya iso wurin su sa musu jifa. To kuma haka ya faru. To a wannan wurin manzo Allah sallallahu ya fito wurin, daga shi sai sahabinsa Zaid ibn Haritha. Kawai suka samu ba kowa cikin manyan gari, daga yara sai wawaye, suka yi ta jifan su. Da abin da ya faru ya faru mara daɗi. Ba wani mala'ika da bai zo ya gaishe shi a wannan wurin ba. Mala'ikan ruwa, mala'ikan iska, mala'ikan wuta, mala'ikan duwatsu, mala'ikan kaza, mala'ikan kaza. Kowane mala'ika zai zo ya ce, Allah ya aiko ni, ya ce yana gaishe ka, yana maka jaje, ya ce ka min izini in halakar da garin gaba ɗaya. Sai ce, a'a, inda sai na yi izini ne a bar su, ba su sani ba ne. Nan gaba ina fatan ta su Allah ya fitar da wanda za su karɓi saƙon. Akai akai akai, duk mala'ika in ya zo, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, a'a, ba su sani ba ne, da sun sani ba haka za su yi ba. Ƙarshe dai bai yi wa mutanen Ɗa'if mummunar addu'a ba, ya bar su. Daga nan wurin shi da sahabinsa cikin wannan yanayin jinin ya kama hanyar komawa Makka, wanda a hanyar komawan na aka saukar masa da Suratu Yusuf, sura mai aya 111 ko, don Allah ya masa lallashin abin da aka masa da tarihin Annabi Yusuf. Na ɗaya kenan. A wannan hanyar komawan, ya bar Ɗa'if zai koma Makka, Allah maɗaukakin sarki ya turo aljanu suka fara cappa da shi, suka fara imani. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni faqalu Inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushd fa amanna bihi. Abu na uku, bayan ya dawo gida, ƙarin lallashi da Allah zai masa, Allah maɗaukakin sarki ya yi Isra'i da Mi'iraji da shi bayan dawowa kaɗan. To, saƙon da nake so in faɗa a nan, abin da shine mahallin shahidi na a nan, shine bayan wannan hijira zuwa Ɗa'if da ya da wannan abu da ya faru da shi, bayan shekara 10 kuma da faruwan wannan abin, sai kuma ƙabilar Hawazin da Banu Saqif, su dai mutanen Ɗa'if ɗin har yanzu, suka ƙara tsokanar musulunci. Manzala sallallahu alaihi ya ja yaƙi da tawagar da ba a taɓa tawagar yaƙi irin ta ba. Aka je aka yaƙe su. Da aka yaƙe su, sai aka samu wata irin nasara mai ban mamaki. Aka yaƙe su, aka kwashe dabbobinsu, aka kwashe dukiyoyinsu, aka wato kace aka maida su zero arziki. Aka koro duka abin da aka karɓo daga hannunsu. Sai suka yi shawara a junansu, su manyan gari kenan a wannan lokacin, ina nufin yaƙin Hunainu. Sai suka shawara suka ce, to wannan yaƙin da aka zo aka yaƙe mu yanzu ya ba mu ruwa. Abin da ya kamata mu yi, mutumin nan mai jin kai ne, mutumin nan mai tausayi ne, mutumin nan mai kaza ne, mu bi shi mu nemi afuwarsa, mu kuma gaya masa wannan garin da ya yaƙe mu ya tattara arzikin mu duka ya juya da shi, gari ne wanda daga ƴan uwan Halima sai ƴan uwan babanta sai ƴan uwan babarta sai goggoninta sai kazanta sai kazanta sai kazanta. Suka kwafi manzara sallallahu alaihi har an gama raba ganima, suka bi suka same shi a hanyar, suka ce, to mun zo mu baka haƙuri, wannan garin da ka zo ka yaƙa dukkan su ƴan uwan babarka Halima ne, ko ta shayar da kai, daga ƴan uwan babanta sai ƴan uwan babarta sai kazanta sai kaza sai kaza. Sai haka mun zo muna roƙon a dawo mana da abin da aka karɓa. Manzala sallallahu alaihi sai ya ce, to ai an riga an gama raba ganima, amma ni na wa alkhumusu da ake ɗauka na Allah da manzon Allah zan maida maku, na dangi na su Aliyu su Abbasu su kaza su kaza za su dawo da shi. Sauran sahabbai kowa sai ce zai dawo da nashi. Shikenan aka maida musu dabbobin su baki ɗaya. Ana gamawa sai suka ga, a to ai wanda ya maka wannan, mutumin da ya zo ka tsokane shi ya fito yaƙi ya samu nasara a kanka, baka samu nasara a kan shi ba, ya kwashe arzikinka ya tafi, ka bi shi ka bashi haƙuri ya yafe maka ya dawo maka da arzikinka, ai kawai wannan mutumin ya sha gaban ka. Kawai sai suka ce to ba abin da ya rage musu illa su musulunta. An tuno cewa sun taɓa jifansa ko aka ce musu addu'a mummuna, ya ce a'a. An zo an yi yaƙin Hunainu, ya kamata da aka kora arzikinsu a talautar da su, ya maida musu arzikinsu. Yanzu Ɗa'if garin musulunci ce ko garin kafirci? Garin musulunci. To wannan shine yafiya da juriya irin na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da irin natijar da yafiyan da kyautata zamantakewa yake badawa. Har a zalunce ka, a cuce ka, amma ka ce ba komi, za ka ga amfanin shi a gaba. Ballantana ba a zalunce ka ba, ba a cuce ka ba, kai ne za ka yi cutar ko kai ne za ka yi zaluncin? Musulmi ba a san shi da cuta ba, ba a san shi da zalunci ba, ba a san shi ko zagi. Manzara sallallahu alaihi ya ce musulmi ba a san shi da zagi, musulmi baya zagi, musulmi baya zalunci, musulmi baya cuta. Saboda haka musulmi in Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa shi da zama da wanda ba musulmi ba, to a ga ɗabi'ar musuluncin a tare da shi, wanda ita za ta taimaka wajen wannan ya ga kyakkyawar ɗabi'a, ya ga ashe addinin ka addini ne wanda ya kamata a yi da shi. Allah ya datar da mu, Allah ya taimake mu. A dare ya fara yi kuma tunda na gama dai MC ya tashi, amma bai tashi tashi ba sai da ya ga na fasa tashi. A muna fatan waɗannan maganganu da muka yi su zama mana amfani a wannan gari. Abin da ya da natijar abin da nake faɗa na ƙarshen nan shine kyautata zamantakewar mu a junanmu, mu musulmi da muke da saɓanin fahimta, ɗan ɗariƙa, ɗan izala, ɗan shi'a, ɗan Kala Kato, ɗan ba ruwana, Allah mu haɗa kanmu, mu musulmi ne gaba ɗayan mu, musamman musulmi ne, musulmi, Kirista, pagan da ma ko mai bautar ƙadangare ne ma ƙarewa. Mu san cewa Allah maɗaukakin sarki ya halicce mu a gari ɗaya, ya haɗa mu zamantakewa. Saboda haka mu girmama juna cikin abin da muka haɗu, mu wa juna uzuri cikin abin da muka mene, abin da muka rabu. Ran Lahadi ka bar shi ya tafi coci kamar sauka lafiya. Ran Juma'a ya barka ka tafi masallacin Juma'a ya maka sauka lafiya. An fahimta? Salamun salamun kenan ko? Wannan shi aka san musulmi da shi. Ba a san musulmi da tara fitina ba, an san musulmi da tausayi da jin kai da yafiya da afuwa da ɗabi'u na irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ba mu ikon ɗabbaƙawa. A shugabanninmu da suka haƙura suka zauna tare da mu, a ina musu fatan alkhairi. Dan majalisar mu, ina fatan wata ran majishi yana tare da mu a Abuja a matsayin dan majalisa. Muna fatan haka insha Allah. Chairman, muna muku fatan alkhairi kuma muna godiya ƙwarai da irin tarayya da kuke yi da almajirai 'yan uwanmu cikin irin waɗannan darare da ayyukan alkhairi da muke ɗan ƙoƙarin kwatantawa. Allah maɗaukacin sarki ya saka muku da alkhairi, ya biya muradi, ya kai ku duk inda ba ku zata ba, albarkar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qafilatul Mahabba reshen Das da Tafawa Balewa, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara muku samun dama na ayyukan alkhairi. Lalle na faɗa ɗazu nake cewa Qafilatul Mahabba reshen Das da reshen Tafawa Balewa, da ba dan kaɗin sare wa sauran rassan Qafilatul Mahabba gwiwa ba, da sai in ce ni dai duk inda nake ziyartar rassan kafila, kafila ko tana da reshe kusan 50 50 a local government da suke arewacin Najeriya. In ba ta kai 50 ba, to ta kai 48 ko da bakwai ko da tara. To ban taɓa ganin inda na je na samu abin da ya kwantar min da hankali da nutsuwa kamar yadda na je na ga haɗin kai. An je an taro da motocin agajin da motocin Izala a ciki, kuma ga ɗan Shi'a, ga limamai ma, ga limamin Izala, ga limamin yan ɗariƙa. Na Izala ma hada wanda two ne, wanda two ake cewa ko A da B, Jos da Kaduna duka. Ka gane ba ƙaramin abun alfahari ba ne wallahi. Wannan shine abin da muke nema. Ko wannan kaɗai Qafilatul Mahabba ta yi, ya kamata a jinjina mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.